Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Litinin 19 ga watan Zulƙida na shekarar 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Mayu na shekarar 2024. Gwamnatin jihar Edo ta sanar da fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 ga ma'aikata a jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce an fara biyan ma'aikatan jihar sabon mafi ƙarancin albashin ne daga watan Mayun da muke ciki. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta tabbatar da mutuwar wani maniyyaci da ya fito daga jihar Kebbi a ƙasar Saudiyya. Hukumar ta bayyana cewa maniyyacin ya rasu ne a ranar Asabar bayan fama da gajeriyar rashin lafiya a ƙasar ta Saudiyya. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da mutuwar wasu ɗaliban jami'ar jihar da aka yi garkuwa da su a kwanakin baya. Rundunar ta tabbatar da faruwar lamarin ne a ranar Lahadi, inda ta ce ɗaliban biyu ne suka rasa rayukansu daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jami'ar kimiyya da fasaha ta Osara da ke jihar. Aƙalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata a wani hatsarin mota da ya faru a jihar Ogun. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura na jihar ya fitar, a inda ya ce lamarin ya faru ne a jiya Lahadi. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka wasu fasinjoji uku a jihar Ondo. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa matafiyan da lamarin ya ritsa da su suna kan hanyar dawowarsu gida daga tafiyar da suka yi. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku, Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake fatan za mu yi ni lafiya.